Kashi 64 cikin 'yan Najeriya an aihe su ne kafin aure, 'yan gaba ga Fatiha kenan. Sannan kuma har ta ƙara da cewa wurin da ta sa rubutun nan vert, ta ƙara da cewa shin ko akwai mai ja cikin wannan. Assalamu alaikum. Jama'a, ku yaɗa mana wanga bidiyo, yana da matuƙar muhimmanci. Wannan rubutu da kuke gani, DW dai ta ƙara fasa mana wani ƙoye. Ashe don haka ne mutanen ga suka yi ta wahalshe mu. DW ta ce cikin wanga rubutu kashi 64 cikin 'yan Najeriya an aihe su ne kafin aure, 'yan gaba ga Fatiha kenan. Sannan kuma har ta ƙara da cewa wurin da ta sa rubutun nan vert, ta ƙara da cewa shin ko akwai mai ja cikin wannan bincike da an kai. Sun ce binciken da an kai, wanda ya yi binciken shine waɗannan masana ƙwayar halitta, su ne sun kai wannan bincike. Sannan sun ka tambaya in akwai mai ja. Kenan nan ga muna lancer défi ga dukkanin ɗan Najeriya. Idan har ba su maka wannan journalist kin nan, waɗannan 'yan jarida kotu ba, to tabbas wannan bincike haka nan ne, kowa ya aminta da shi. Kenan me yasa ta'addanci baya ƙariya Najeriya? Dama ɗiyan shegu ne suka yi yawa. Ba mu mun ce ba, kar wani gobe shi ce ko cikin commentaire ya ce muna mun ce, ba mu mun ce ba, suna sun ka rubuta abin su, gashi nan 'yan jaridun su na sun ka rubuta, suna sun ka rubuta wannan. Kenan ba mu mun ce ba. Sannan daga ƙarshe kuma mu kuma za mu iya ƙayyade waɗanda muke zargi dama irin waɗannan su ne ake dibin 'yan gaba ga Fatiha ne. Waɗannan mutane 'yan gaba ga Fatiha ne. Za ni aza muku hotunan su bisa kai ga wannan bidiyo, 'yan gaba ga Fatiha ne. Yawwa, kenan kuma nan ga muna son mu gaya ma 'yan Najeriya da cewa 'yan jaridun ga suna sun ka hito mana da wannan secret nasu. Idan har ba su dakatar da su ko su kuma sun kai su mashara'anta an kai bincike da kyau ba, to lalle mun san bincike ya nuna haka na dai ne, kowa ya sani. Kuma daga yau kar su ƙara ɗauka hankalinmu, kar su ƙara wahalshe mu ga banza, saboda yanzu mun san ko su wane ne su. Ba mu mun ce ba, 'yan jaridun su ne sun kai bincike sun ka wallafa bisa ga kafofin ba da labaransu. Mun gani, mun ji, mun gani kuma an faɗi. Yawwa, kenan kashi 40, kashi 36 su ne a ɗiyan halal, kashi 64 su kuma ƴan haram ne, 'yan gaba ga Fatiha kenan, ɗiyan shaggu kenan. Yawwa, wannan shine yau na zo muku da shi. Ku yaɗa musu shi su jiya. Muna tambaye su da su dakatar da journalist, 'yan jaridun nan gaban kotu, a bincika a gani inda gaske ne. Yawwa,